Dalilai guda huɗu da suka hana ka yin arziki da kuma hanyoyin da zaka bi idan kana so ka yi arziki. Mu je zuwa. Tabbas Allah ne mai bada arziki, amma fa kusan duk wani mai kuɗi da ka sani ya bi waɗannan hanyoyi guda huɗu. Na farko, ka daina tura 'yan uwanka ne ko kuma family ɗinka kuɗi, ka koya musu yadda ake samun kuɗi. Ka koya mutum yadda ake kamo kifi ya fi ka bashi kifi, domin idan ka ci gaba da bashi kuɗin nan fa, har abada zai ci gaba da dogara da kai ne. Amma idan ka koya masa yadda ake neman kuɗi, kana bashi sau ɗaya, shikenan ka rabu da shi, wataran sai dai shi ma ya taimake ka ko kuma ya taya ka taimaka wasu. Na biyu, saving, ko in ce ajiye kuɗi. Kusan kowa a duniya yana ajiye kuɗi, yana tara kuɗi, amma matsalar shine mai dalilin da yasa kake ajiyewa. Da daga cikin mutanen mu za ga an tara maƙudan kuɗi an saya, ko kuma a tara maƙudan kuɗi a sai mota kuma wani abu mai tsada. Amma ba hanyar da ya kamata ka bi idan kana so ka yi arziki, wannan maƙudan kuɗin da ka tara ka juya suka fara kasuwanci da su, ga yadda Allah zai yi da kai. Duk wanda ga yayi kuɗi yanzu, ba wai yayi kuɗi ba ne saboda ya sai waya ko ya sai mota, saboda darajar waya da mota zubewa suke, amma yayi kuɗi ne saboda ya fara kasuwanci. Ga babban misali, idan da Dangote ne tara kuɗin shi waya ya siya ko mota, da har yanzu bai kai matsayin da yake a halin yanzu ba. Kuma har yau har gobe Dangote yana investing, ma'ana yana ƙara buɗe sababbin kasuwanci da kuɗin shi. Sai na uku, connection, rashin connection da kuma zagaye kanka da abokan banza. To da yawa mutane arzikin su yana zuwa musu ne ta abokan da ke tare da su. Wani lokacin abokanka ne za su kawo maka idea kasuwanci, za ku tattauna ku fara kasuwancin tare da su. Wani lokacin ma wani abokinka ne zai kai ka wajen mutumin da zai taimake ka a rayuwa. To idan har kana tare da abokai sakaltattu, to fa tunaninku a sakalci zai ƙare. Idan abota kake so ka yi, kai abota da masu kuɗi, ba wai 'ya'yan masu kuɗi ba. Idan ka zauna cikin masu kuɗi, za ka gani yadda suke samun kuɗin su, za ka koya daga nan. Wani lokacin ma kana tare suka zauna karanci yadda suka samu kuɗi, babban darasi ne shi ma. Dalili na huɗu da zai hana ka samun kuɗi a duniya shi ne tsoro da fargabar fara kasuwanci ko kuma tsoron fara wani abu. Duk wani abu da mutum zai a rayuwar nan akwai risk. Budurwa za ka je ka tsara ke ina son ki, kana tsoron kada ce ba ta son ka, akwai risk. Mafi munin abin da zai faru ta ce ba ta son ka, kuma shi kenan. Ba kasuwanci shi ma, duk wani kasuwanci da za ka fara akwai risk ɗin shi, dole sai ka ɗauki wani risk ɗin kafin ka fara. Mutane da yawa tsoron kada wani ɗaukar risk ɗin nan yakan sa su fasa wannan kasuwancin, sai kuma abin ya mutu. Bacin waɗannan abubuwa guda huɗu, wace hanya kuke ganin mutum ya kamata ya bi idan yana so ya arziki a duniya? Ku ƙara mana a comment section. Allah sa mu dace.